Domin kallon wannan shiri, ku saukar da manhajar Kallo 247.
Yanzu za ku ji waƙata ta gaba mai suna Mata, wanda idan muka dawo za ku ji takaitaccen tarihi a kanta.
Jet Fresh.
Mata iyayenmu ne su. Mata iyayenmu ne su. Mu daina zubar da hawayenmu, mu sa Allah a cikin ranmu, mu yarda shi ne zai karsu, dan shi zai share hawayenmu. In kun duba yanda abin ke faruwa, ni yana damuna. Shugabanninmu ku duba, don Allah ku duba. Ana ta cutan mata ne, ko ba mu da gata ne? Fyaɗe-fyaɗe har kidnapping, san ba mu da 'yanci. An kashe mana mazaje, an ƙona mana gidaje. Duniyar ni na gaji, da hali ma ni zan barta. Wayyo, don Allah ku duba. Kashe-kashe mun gaji, don Allah ku kawo agaji.
San ba a mana adalci, mata ana mana fyaɗe, ana kashe mazajenmu, gwamnati sun kasa yin komai, ana sace 'ya'yayenmu, don Allah ku kawo mana ɗauki.
Mata iyayenmu ne su. Mata iyayenmu ne su. Mata iyayenmu ne su. Mata iyayenmu ne su.
Waƙata ta Mata kenan, wanda ba sai na yi dogon bayani a kai ba, sabida duk wanda ya saurara ya san me nake ƙoƙarin faɗa, most especially yawancin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya yanzu. Muna roƙon Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki da yardan Ubangiji.